Abubuwan da ake so mutum ya rinka aikata su a cikin kwanaki 10 na watan Zulhijja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya bayar da sadaka a cikin kwanaki 10 na watan Zulhijja, irin ladan da za ka samu da darajan da za ka samu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai baka lada da daraja da martaba kaman ka bayar da sadaka ne ga dukkanin annabawa ga baki ɗayansu, su 124,000, in ji manzon Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi da falalansa da rahamansa ya je ya gaishe da mare lafiya a cikin kwanaki 10 na watan Zulhijja, Annabi ya ce irin ladan da Allah zai baka, Allah zai baka lada kaman ka je ka ziyarci waliyan Allah ka gaishe su. Sannan na uku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya je ya bi sallan jana'iza a cikin kwanaki 10 na watan Zulhijja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada da daraja kaman ka je ka bi sallan shahidai ga baki ɗaya, in ji manzon Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya ba wani tufafi, kaya kenan, a nan a cikin kwanaki 10 ɗin nan, kai ma ranar tashin alkiyama Allah zai baka kayayyakin ado, za ka sa kana haske kana kyalkyali a filin tashin alkiyama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tausa.